Na daga cikin hanyoyin da zaka iya ba da gudunmuwa da taimakon al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan Allah ya yi ka mai kuɗi, ya yi ka mai arziki, ka taimaka ma waɗanda ba su da. Kaga wani mutumin da baya da abinci, sai ka taimaka mai ya samu abinci. Kana iya taimaka ma wani ya samu aiki, saboda kana da kuɗi zaka iya bashi jari, sai ka bashi wannan jari. Kaga wani bashi yayi mai yawa, ka taimaka mai ya biya bashin shi. An rubuta ma wani ordonansu baya da kuɗin saye, ka hudda kuɗi ka ba da taimako, ka ce ya je ya sai magani. Wannan babu ko shakku alkhairi ne, wanda ba da gudunmuwa ne, taimakon al'ummar Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa muka ga Allah yake gai cikin Qur'ani cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu gidan aljanna ba sai kun cire dukiyan nan da kuke so, kuɗaɗenku da kuke ƙauna sai kun cire su kun ba da su fi sabilillah. Lokacin da wannan aya ta sauka, akwai wani sahabi da ake ce ma Abu Talha, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya saukar da wannan aya, ya nuna ba za mu samu aljanna ba sai mun ciyar da dukiyarmu da muke so. Ya ce ma Annabi, ina da gona wadda wannan gonar na hisanta da dukkan gonakina, ba ni da wata dukiya mai tsada mai kima kamar irin wannan gonar. Ya ce amma ga wannan gonar na bayar da ita fi sabilillah, a taimaka ma miskinai, a taimaka ma talakawa, a taimaka ma gajiyayyu. Haka idan Allah ya baka dukiya, Allah yana baka kuɗi ne ba wai dan ka unhwana kai kadai ba. Kana samun dukiya ne ba dan ka ci unhwaninta kai kadai ba, a'a, akwai haƙƙin ƴan uwanka, akwai haƙƙin dange, akwai mabukata daga cikin talakawa wanda wani rishin lahiya ya sha mai kai, daidai da maganin da zai sai bai da ikon shi. Ka cire wannan dukiyar ka bayar da ita fi sabilillah, sai ga Allah yana haskaka ma rayuwa, zaka samu kwanciyar hankali, ya haɓakar ma da arzikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk sahiyar Allah akwai mala'iku guda biyu wanda suke yin addu'a. Ɗaya mala'ikan yana cewa, ya Allah, duk mai ciyar da dukiya, duk mai taimaka ma mutane, duk mai agaza ma mutane, Allah ka ƙara mai yawan arziki, Allah ka ƙara haɓakar da dukiyar shi. Ɗaya mala'ikan kuma yana cewa, ya Allah, duk wanda bai taimako, wanda yake rowa, wanda yake da taurin hannu, Allah ka kami shi hasara, Allah ka kamai tawaya, Allah ka sa dukiyar shi ta ci baya. Da aka ya uwa musulmai, ka zamanto mai ba da gudunmuwa da taimako a cikin wannan al'umma don ka samu kanka cikin wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutanen da Allah ya hiso sama da dukkan mutane su ne waɗanda suka yi unhwanin jama'a.